الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ci gaba da magana akan abin da ya shafi tsayuwa na sallah. Kamar yadda muka sani, tsayuwan wajibi ne. Mun riga mun yi bayani akan su a baya. Akan abin da za mu yi magana a yau shine tsayuwan, wani irin tsayuwa ake buƙata, yaya ake tsayuwan sallah. In mutum zai yi tsayuwan sallah, bai halatta ya karkace ta ɓangaren dama ba, ta yadda in mutum da zai hange shi daga nesa, ko kuma da zai hange shi a masallaci ne ko a gida, inda wani zai hange shi zai ce a wannan ya karkace ta ɓangare kaza. Wannan bai halatta ba. Ba haka ake tsayuwan sallah ba. Ko ya karkace ta ɓangaren hagu, ba haka ake tsayuwan sallah ba. Ko kuma ya bankare, shi ma ba haka ake tsayuwan sallah ba. Ko kuma wanda da yawan mu ake jarabtan mu da shi, ko muke jarabtan kanmu da shi, shine mutum ya zama na cewa ya duka ta gaba, ya dan yayi kaman yayi doro, ya duka, ya sunkuya sosai, ta yadda shi yakan ɗauka la'alla ko alamu ne na khushu'i, alamu ne na cewa eh lalle wannan yana nitse a sallah, lalle yana sallah da nitsuwa sosan gaske, ya samu kusanci da Allah. Kwata kwata ba haka ba ne. Bai halatta ka duka ta gaba ba, ka dan sunkuya haka, ta yadda inda wani zai ganka zai cewa ne ya sunkuya a sallah, ko ya duka, ko ya yi doro a sallah. In dai ba haka mutum yake ba, in haka mutum yake kuma kaga ba yadda aka iya, dama haka Allah ya yi shi. Kuma malaman fiqh suna da ka'idan da suke cewa iza salaba ma wahab saqata ma wajab. Idan Allah madaukakin sarki ya karɓi kyautan da ya yi maka, to abun da ya dora maka akan wannan kyautan ya faɗi. Allah ya dora mana dole ne mu wanke hannaye a sallah. Wanda bai da hannu kaga wannan Allah ya karɓi kyautan da ya yi masa, to don haka wannan wajibcin na wanke hannu ya ta faɗi a kansa. To ire-iren wannan kamar misali ne. To wajibi ne mutum ya zama na cewa yana tsaye ne sosai, a tsaye yake a miƙe, bai karkace dama ba, bai karkace hagu ba, sannan bai bankare ta baya ba, bai kuma sunkuya ta gaba ba, ta yadda duk wanda zai gan shi zai gane cewa eh lalle wannan ya sunkuya. To wannan haramun ne in mutum yayi haka da gangan, yayi ɗaya daga cikin waɗannan da gangan, ko kuma ya jingina da wani abu, shi ma wannan bai halatta ba, haramun ne. Mutum yana sallah dole ne ya tsaya, sai dai in kuma misali bai da lafiya, wajibi ne dole ne sai ya jingina akan wani abu kafin ya yi sallah, to wannan shi ma dole ne ya yi hakan. Kamar yadda dama akwai ka'ida ta fiqh da take cewa la yasqutul ma'suru bil maisur. In mutum wajibi ne sai ya yi wani abu, to ba za a ce wannan abun ya faɗi daga ya kasa yi ba. A'a, dole ne akwai wani abun. In misali yanzu an ce dole ne ya yi sallah a tsaye ko, to sai zama ne cewa ba zai yi sallah a tsaye ba, to haramun ne kuma ya zauna ya yi sallah. A'a, dole ne zai jingina da wani abu in zai iya. In zai iya dole ne ya jingina da wani abu, sai ya yi sallah a tsaye amma a jingine. To in ya zama na cewa ba zai iya ba, to haka nan za a yi ta sauka ƙasa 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 har a zaune, har a tafi a kwance, kwanciyar ma har a zo ɓangaren dama, ɓangaren hagu da sauransu, da kuma kallon sama da sauran abun da ya yi kama da haka har zuwa ƙarshe. To don haka ba wai daga mutum ya kasa yin abun da aka ɗora masa sai a ce to ya tafi zuwa ga ƙarshe ba. A'a, dole ne mataki mataki ne, hawa hawa ne. Don haka wannan mutumi ɗin wadda zai yi tsayuwan sallah dole ne ya zama ya tsaya ne sosai a daidaice, ta yadda zai zama na cewa duk da ana cewa mutum zai kalli wurin da yake sujuda, to ba wai zai kalli wurin sujuda ba ne kawai sai sunkuya ya kalli wurin da yake a'a, kansa ne da fiskansa ne, idonsa ne zai kalli wurin da yake sujuda, ba wai zai sunkuya ba ne ya kalli wurin da yake sujuda. Sannan wannan sunkuyon ba wai alamu ba ne na khushu'i, ba wai in mutum ya sunkuya ya duka shine sallansa tana karbuwa ko ya shiga cikin khushu'i. A'a, khushu'i wani abu ne da yake zuciya, yanayi ne da mutum yake shiga a zuciya wadda mun fara magana a kansa. Allah madaukakin sarki kuma ya datar da mu, ya ba mu ikon kammala shi wannan magana din. To don haka wannan muhalli din yana da matuƙar muhimmanci mu lura da kyau sosai. Allah madaukakin sarki kuma ya datar da mu, ya karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.